أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin suratul Safi. Ga abin da Shafir Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 155, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini, yake cewa duk wanda ya mafarki na karanta karatu a cikin suratul Safi dukkanta ko wani abu daga cikinta, lallai Imamu Ja'far Sadiki yana cewa Allah maɗaukin sarki zai bijirar da shi a bisa cikin alaye na Annabi alaihi salatu wasalam ranar tashin alkiyama. Miwa Allah zai haɗa shi daga cikin ainihin watan tsatso na Annabi alaihi salatu wasalam su tafi aljanna. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga yana karanta suratul Sabbi, mai yawa kila zai je yaƙi a wani yaƙoƙa da za a yi na addinin musulunci, kuma zai samu arzikin shahada a can. Wasu suka ce a'a, zai samu tabbata da muraƙaba da ko cika alƙawari ko wani abu makamancin wannan, kuma zai zama mai kama harshensa. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.